Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda idan akwai abin da ta ƙi jini shi ne ta ga Baba Buhari a cikin walwala. Yana sayan abu ana girkawa. Mama Ladi na ci. Kayan tsarabar da aka kawo min daga gida na ɗan buɗe su ina dubawa. Kayan yaji ne da man shanu da daddawa, kuka, su barkono da busasshen kuɓewa da kuma garin farar masara mai yawa. Abin da na san za mu buƙata kafin in wuce kawai na bari, sauran na kira lambar wayar Fatu na turo Baba. Sauran na kira lambar wayar Fatu ta turo Baba Hamza ya zo ya ɗaukar musu. Ba a fi wasu mintuna ba sai ga Maman biyu da kanta ta shigo yi min godiya. Har ƙasa tsohuwar ke ƙoƙarin kaiwa amma na hana ta. Haba dai mama, ba komai ai. A cikin daurewa na ƙarasa duk ayyukan da ke gabana. Inda har zuwa lokacin abin da na ji daren jiya yana cikin raina, sai dai wa zan faɗa wa wannan zancen ne. Don haka na daure na riƙe abin a zuciyata ni kaɗai. Da dare na karɓi girki, inda na yi ta faman ɗawainiya da yayana mijina. Ɗaya daga cikin rigunan barcin da Anty Amarya ta sayo min guda biyar, ban taɓa amfani da shi ba sai yau na jawo shi daga ƙasan kayana. Turaren da Maman biyu ta bani na ƙara shafawa yau ma again. A hankali na tura ƙofar shiga ɗakin yayana Abubakar. Ɗakin yana ta faman ƙamshin room freshener ɗin da na feshe shi da shi. Can na hango shi tsaye a bakin windon. Can na hango shi tsaye a bakin windon ɗakin, iska na ɗan kaɗa fararen labulen sama. Yana ɗan tsaye jingine jikin shi da bangon ɗakin. Ƙafar shi guda yana tokare ga bango, ya ɗan dafe bayan shi a jikin gini. Tun kafin in ƙarasa isowa gurin da yake na fahimci da wanda yake waya. Mama Ladi ce, don irin yadda na ji yana ta ba ta haƙuri yana cewa, "Mama, ki yi haƙuri, za a yi yadda kika ce ɗin. Ai ba wani abu mai yawa na ba su ba, kawai na shan ruwan hanya ne na ba su." Tun a lokacin da ya hango ni ina shigowa ɗakin, na ji harshen shi ya fara sarƙewa yana ɗan ce mata, "Mama, zan kira ki da safe in ƙara miki bayani insha Allahu." Direct gurin da yake tsaye na nufa cikin irin tafiyar da ban san da cewa ina iya yin shi ba sai yanzu. Hannu ya miƙa min alamar in zo gare shi gurin da yake tsaye, ba musu na nufe shi a hankali. Yayin da ya ware hannayen shi duka biyu na shige ciki. Duk da waya yake yi da mama bai hana shi sauke wani irin ajiyar zuciya ba. Tare da lumshe idon shi yana shaƙar ƙamshin turaren da na shafa a jikina. A hankali sai faman sauke ajiyar zuciya yake yi. Ita kuwa mama sai faman faɗa take yi a cikin waya tana cewa, "Duk abin da kake shiryawa akan wannan yarinyar kada ka wuce wannan satin da za mu shiga." Abin da kunne na ya jiyo min ya sa na gane cewa da ni mama take. Kaina na matsa a cikin faffaɗan ƙirjin yayan nawa, yayin da ya rungumo ni da hannu guda yana ɗan shafa min kai a hankali, kamar wata ƙaramar bebi. "Mama, zan turo ta zuwa jibi ma, ba sai an ɗauki lokaci ba." Albarka na ji tana sa mishi yana cewa, "Amin mama, na gode ƙwarai." Da haka tana ta sababi ya kashe wayar tare da sauke ajiyar zuciya mai ƙarfin sauti. Abin da ya faɗo min a rai shine zancen mama lokacin da muka tafi da Anty Amarya sallamar su. Inda take ce min babu abin da yawan mutanen gidanmu yanzu suke son ji da gani kamar a ce aurena da Yaya Abubakar ya samu matsala. Na dawo gida na zauna ba tare da auren shi ba a kaina. Cikin wani irin murya mamana Saratu da ta kawo nan ta ɗan sassauta muryarta tana cewa, "'Yar baba, don Allah ki daure ki ba mara kunya a wannan al'amarin, don kin fi kowa sanin irin halin rayuwar da muke ciki a gidan nan. Don gabaki ɗaya sun ɗauki tsanar duniya sun sa mana mu da ku." Kaina na tura a ƙirjin yayana tare da ɗora hannuwana a bayan shi. Na yi mai rawun da su. Ƙara sauke ajiyar zuciya ya tare da matse ni gam a jikin shi kamar wani na son ƙwace shi a jikin nashi. "Minatu," ya furta a cikin wani irin yanayi mai nuna kasala ga mutum. Ya ce, "Na san cewa kin ji abin da mama take faɗi a wayan nan."
A hankali na ɗaga mashi kaina da ke saman ƙirjin shi tare da ɗago kyawawan sexy eyes ɗina muka haɗa ido da shi. Murmushi mai kwantar da hankalin mutum na sakar mai. Don in samu damar shigar da kaina a gare shi har ya manta da zancen Mama Ladi. Dan ba wai a yanzun a shirye nake da in riƙe mijina. Dan yanzun a shirye nake da in riƙe mijina kamar yadda kowace mai sanin ilimin riƙe miji ke ƙoƙarin yi. A daidai saitin kunnena ya ƙara raɗa min, "Minat, duk rintsi duk fitinar mama. Ban son ki bar ni please." Na san cewa idan fitinar mama ya ishi Baba Sama'ila, zai iya yunƙurin raba wannan auren da Malam ya ɗaura. Kai na girgiza mai a hankali na ce, "Baba ba zai yi haka ba, dan da zai yi da bai bari an kawo ni gare ka ba." Murmushi na ji ya yi sannan ya ce, "Baba Sama'ila babana ne, ba zai so abin da zai taɓa ni ba, na sani Minat. Yaya, kada ka manta cewa ni ma fa mama mamata ce. Duk abin da ka ji mama tana faɗi a kaina, an mata wani abun da ba daidai ba ne ba. Saboda a matsayinta na mahaifiyarka Malam bai nemi shawarar haɗa aurena da kai ba. Bayan ya san cewa ba kaka guda muke da kai ba a gurin uba, kamar yadda mutanen gidanmu ke faɗi." Sai na ji ya min alamar in yi shiru da wannan zancen da nake ƙoƙarin faɗi. Cikin rausaya kai na ɗago ina ɗan ƙoƙarin wasa da igiyar bathrobe ɗin da ke jikin shi. Na ce, "Yaya, ai wannan shi ne kawai ƙiyayyarmu da mutanen gidanmu." A take na ga jikin shi ya hau rawa yana tsuma ya ce, "Wannan ba hujja ba ne. Bai kamata su ɗauki wannan aƙidar har ya zamar musu abin dogaro a kai ba. Ni gaba ɗaya kowa na gidanmu guda na ɗauke shi a gare ni. Na sha faɗa wa mama tun ina ƙarami irin yadda take gwada wa Baba Sama'ila da ta daina don babu kyau. Gudun kar ɗiyar shi su taso har ku gane hakan. Ga shi ko ashe har kun gane ko me ga shi nan yanzu har kun gane ko meye kenan hakan." Na ce, "Yaya, ai ko da muka san hakan bai yi tasiri a kanmu ba. Don mu duk kowa na gidanmu guda muka ɗauke shi." Magana ta shige shi sosai ya ce, "Na ji daɗin jin hakan a gare ku." Jikin shi ya ƙara manna ni a take ya shiga sarrafa ni irin yadda yake so. Lokaci mai tsawo muka ɗauka a haka ni da shi a cikin wani irin yanayi da ba zan ce ga kamar shi ba. A hankali yake maida numfashi guda-guda a saman gado yana kwance. Fuskar shi na kallon saman rufin ɗakin. Sunana ya ƙara kira a karo na biyu shigowa na ɗakin nashi. Ya ce, "Minatu, uncle." Minatu, uncle ɗinki ya kira ni ɗazun da rana yana shaida min cewa kun koma school a wannan satin da za mu shiga insha Allahu. Ƙara gyara murya na ji ya yi tamkar maganar da zai faɗa ya maƙale shi. Don haka a cikin sati mai zuwa zan sallame ki ki koma Sokoto. Amma gaskiya ban so a ce kin yi tafiya a yanzun ba. Saboda na san cewa kafin ki dawo nan abubuwa za su iya faruwa masu muhimmanci. Sai dai babu yadda zan yi don karatunki na da amfani a gare mu gaba ɗaya nan gaba. Wani irin daɗi na ji a zuciyata cewa zan koma Sokoto cikin 'yan uwana. Zan huta da zaman kaɗaicin da nake fama da shi a nan, inda ba abokan magana. Sai dai ina son in jaddada miki cewa ki kula da kanki. Dan ni mutum ne mai kishin iyalina sosai. Kada ki ga kamar cewa ba zan san wane irin rayuwa kike yi a can ɗin ba. Duk da na san cewa ba ki da wani halin asha a tare da ke. Shiru na ji ya yi, ni ma dai shirin nai ina sauraron shi. Mina, kin san cewa ina son ki ba sai na tsaya faɗa miki da baki ba kamar ƙaramin yaro. Burina bai wuce in nuna miki hakan ba da kuma iyayenmu ba. Don haka ki zama mai riƙon amana ki kula da rayuwarki a can. Saboda haƙƙina yana a kanki a koda yaushe in za ki fita ina son sani daga nan don ba zan so a ce kin zama akuyar sake ba a garin mutane. Sannan duk lokacin da na buƙaci zuwanki za ki zo ne. A hankali na ji bakina na ce mishi insha Allahu yaya zan kiyaye. Murmushin nuna alamar jin daɗi ga zancena na ji ya yi, ya jawo ni zuwa jikin shi yana cewa sai ki fara shiri zuwa gobe. Dan zuwa Alhamis idan ranmu ya kai zan sallame ki. Don haka sai ki fara shiryawa. Ya ci gaba da sunsunar wuyana zuwa ƙirjina sosai na ji ya matse ni a jikin shi. Yana mai raɗa min wasu zantuka a kunnena.
Washegari da yaya ya umarce ni da in fara shirin tafiya na fara yi. Ranar ya kasance safiyar Monday ce, don haka akwai fita aiki a ranar ga yayana. Don haka da safe kafin na bar fat ɗin shi yake ce min, zan ba ki kuɗi Mina, ki yi duk wani shirin da ya kamata kafin ki wuce. Kuɗi masu yawa yaya Abubakar ya bani, sai da na yi mamakin hakan sosai. Yana ɗaukar wani takardar shi da ke saman tebul ya ce, wanda na baki last Friday. Na san cewa da shi kika yi amfani gurin taron su Baba da suka zo. Cikin 'yar murya siririya na ce ba duka na yi masa amfani da shi ba. Na aika wa babana da sauran kuɗin ne ya yi lalura da shi. Daidai lokacin da yake ɗaukowa yake cewa na sani ai. Mamakin abin da ya ce na yi sai cewa ya yi ba tare da ya kalli gurin da nake zaune ba. Baba Sama'ila ya bugo min waya jiya da daddare yake shaida min cewa kin aiko mai da kuɗin da na ba ku ke da Sadiya. Na ce mai ba komai, ni a gare ni dama naku ne. Na ba ku ne na amfaninku. Kunya ne ya kama ni don ban tsammanin cewa babana zai min haka ba. Bakin gado ya koma ya zauna yake cewa kin san shi Baba Sama'ila rayuwar shi daban ce. Je ki yi aikin ki kada ki makara don rana ya soma yi. Godiya na yi mishi tare da fatan alheri a rayuwar shi. Godiya na yi mishi tare da fatan alheri a rayuwar shi. Murmushin jin daɗi kawai ya min yana cewa haba ai ba komai ba ne wannan. Na juya don in tafi. Har na fara tafiya sai na tsaya ina cewa yaya, don Allah ina so in wa wannan maƙwabciyar tamu magana don ta raka ni gurin gyaran jiki. Da kuma yin tsaraba ga su Anty Amarya da yaransu a kasuwa. Okay ya ce. Yayin da ya fara buɗe takardar hannun shi yana cewa amma ba a motar hayar za ku tafi ba ko? Kafin in ce wani abu ya ce ki ɗauka ga key ɗin mota can ku tafi da ita. Wannan yaron da yake shigowa ya kai ku. Na gode yaya, na ƙara furtawa a cikin ladabi. Ina fita daga ɗakin ya bi bayana yana kallo na cikin tausayawa da jin wani iri a zuciyar shi. Wani salon ne na gyaran jiki da kai muka tafi ni da Fatu da ɗanta na goye. Matar mai gyara tana min gyara tana ta yabon irin kyawun halittar gashina da jikina. Nan take bayyana min cewa ni 'yar ina ce a cikin Arewa. Na ce mata ni 'yar Kebbi ce amma a Gwandu nake. Ta ce kai zan so in ga mutanen wannan yanki naku na Gwandu. Na yi murmushi na ce mata mu Fulani ne na asali ba wai haye ba. Don samun irin mu sai a jihar mu ta Kebbi. Don mazanmu da matanmu duk kyawawa ne ga addini da tarbiyya a kan addininmu. Dariya suka yi min da cewa kai amma dai kin iya zuzuta garinku. Dariya suka yi min da cewa kai amma dai kin iya zuzuta garinku. Na yi mata 'yar murmushi mai ƙawatarwa na ce gaskiya nake faɗa miki anty, don mu ɗin na daban ne a ko'ina. Dariya sosai suka min don jin daɗin hirarmu da su. Har ƙafana sai da aka wanke min duk wani staining da ke a jikina. Na koma ina jin kaina wata iri kamar ba ni ba ce. Sayayya sosai na yi wa su Anty Amarya da yaran tare da Mamomi da yaranta. Uncle ɗina tare da Yaya Abubakar na sayo musu unders irin na maza masu kyau. Tsaf na shirya tare da haɗa kayan ɗakina wanda na san cewa za su yi min amfani gaba. Izuwa yanzu komai na haɗa don tafiya da safe kawai. Abin da na san cewa idan na bar shi a gidan yaya zai lalace na kwashe shi na kai wa su Fatu da Maman biyu. Sai murna suke yi da samun albarka da fatan samun ci gaba da nasara a rayuwa. A yadda nake gani kamar babu zancen yafiya na a cikin wannan kamar babu zancen tafiya na a cikin wannan satin. Allah Allah nake yi kada Yaya Abubakar ya ce min an fasa tafiyar, don na ga cewa bai ƙaunar zancen tafiyar nawa sam. Sai zuwa dare na shigo ɗakin nawa ko'ina ya bi ɗakin da kallon mamaki irin yadda na yi fakin ɗin komai.
Murmushi na ji ya yi duk da fuskar shi yana a ɗaure babu fara'a a cikinta. Na kalle shi a cikin nutsuwa ina mishi sannu da zuwa. A cikin murya mai sanyi ba tare da ya amsa min ba. Idanun shi ya zuba min zuwa wani lokaci sai ya ɗan nisa. Gefen gadona ya samu ya ɗan zauna tare da sauke ajiyar zuciya. Minatu, na so a ce na kai ki har Sokoto da kaina. Sai dai gaskiya hakan ba zai samu ba. A hankali na ɗago kaina na ɗan kalli inda yake zaune cikin ɗan dafa kai da hannun shi. Alamar yana tare da gajiya a jikin shi. Murmushi mai kama da yaƙe na ɗan sakar mai ina cewa ai ba komai yaya. Amma direba tare da Malam Mudi za su da matar shi. Za su kai ki gobe insha Allahu. Ina fatan idan kin je za ki ba wa uncle da anty amarya haƙuri rashin zuwa na. Kamar yadda na ƙara faɗa miki yau ma zan ƙara shaida miki. Ki kula min da kanki, ki riƙe amana na da take kanki. A hankali na furta insha Allahu. Daga ƙarshe yaya ya ce na yi miki 'yan sayayya don ki je da su. Daga ƙarshe yaya ya ce na yi miki 'yan sayayya don ki je da su gidan uncle, sai dai ba su da wani yawa sosai. Har an riga an sa a motar da za ku tafi da shi gobe. Godiya na ƙara yi mai tare da fatan alkhairi, kuɗi ya ƙara cirowa daga cikin aljihun shi ya turo min a gabana. Ya ce min ki riƙe don yin amfaninki. Da sauri na kalle shi ina cewa yaya da akwai kuɗi fa a hannuna har yanzu. Kai ya gyaɗa yana cewa na sani, amma kuma kin san yanzun ba da ba ne ko? Da akwai bambanci ga rayuwarki na da da na yanzu. So ki ajiye a gurinki don tare lalura ba sai uncle ya yi miki ba. Ya miƙe tsaye yana cewa idan kin je ki ce ina gaida uncle da matar shi. Muryana ne kawai zai isar da saƙon da zuciyata ke ciki a lokacin. Da wani iri na ji saboda rabuwar da za mu yi da yayana bayan ɗan sabon da muka yi na ɗan lokaci. Yana fita bayan tafiyar shi na adana kuɗin da ya bani don tafiyata. Miƙewa na zuwa sashin Anty Sadiya don in shaida mata cewa zan koma gobe. Na same ta a zaune tana gyara yatsun ƙafarta a ɗakinta. Sallama ta da ta je sa ta ɗago kai fuska a ɗaure ba fara'a ko kaɗan. Wani karan ƙuluna na ga tana min ba don komai ba sai irin yadda gyaran jikin da na yi ya maida ni a lokaci guda. Gaishe ta na yi a ɗaure ta amsa min a cikin matse fuska kaɗan. Anty, na zo in shaida miki cewa gobe zan koma insha Allahu. Ɗan sassauta fuskar ta yi tana cewa gobe goben nan za a tafi. Sai da na ɗan yi kamar zan wuce sai na ce anty don Allah ki yafe min. A cikin muryar nan nata mai kama da a gajiye take ta ce min Allah ya yafe mana baki ɗaya. Na amsa da amin na bar ɗakin. Bina ta yi da kallon mamaki yadda cikin ɗan lokaci ta ga na wani canza mata. Take wani irin kishi ya turnuƙe mata zuciya, don sam bata san har yaushe na zama haka ba. Sammako muka yi kamar yadda Abubakar ya umarce ni da yi. Motar Hilux ce ni da Maman Hanifa zaune a baya, mai gidanta da Malam Mudi wanda a yanzun yake na hannun daman Yaya Abubakar. Suna tare da direba a gaban motar. Direba wani yare ne don ina ganin baya jin Hausa sai Turancin 'yan Lagos suke yi da Malam Mudi. Yanda Yaya ya ba su umarni a ranar za su dawo Abuja kada su kwana, wai su kai mana ɗawainiya. Tafiya ya fara yi nisa inda kewar mijina da kuma ƙaunar shi ya fara min yawo a zuciya. Sai yanzu na san cewa mun ɗan shaƙu da yayana Abubakar a ɗan zaman da muka yi. Yanzun na gane cewa kada ka faɗi halin mutum muddin ba ka zauna da shi ba. A da kallon mugu wanda baya da lokacin kowa nake wa Yaya Abubakar. Amma ɗan zaman da na yi da shi ya sa na gane cewa rashin saninsa ke sa nake masa irin wannan fassarar da na yi masa. Abin da ya zo min a zuciya shi ne yadda mutane ke ganin cewa ba zan taɓa samun guri a cikin zuciyar Yaya Abubakar ba. Ni kaina na yi tunanin irin yadda zan zauna da shi a matsayin mijina. Mutum gogagge abin sha'awa da kyau, a ce wai ni ce matar shi? Wane irin tunani ne na yi ta yi? Wannan irin tunanin ne na yi ta yi lokacin da Malam ya ce wai ya ɗaura min aure da Yaya Abubakar. Mama Ladi ce ta faɗo min a rai har na kai ga lumshe idona a hankali, don ban san yaya za su kwashe da ɗan nata ba zuwa yanzu. Haka na yi ta tunane-tunane barkatai a hanya tare da ɗan lumshe idona. A cikin ikon Allah muka iso garin Sokoto da wuri sakamakon gudun da direba ya yi ta shararawa da mu.
Da kwatance na ta masa nuni da hanyar unguwarmu har zuwa gidan uncle ɗina. Taka injin ɗin motar da ƙarfi direba ya yi alamar cewa mun iso. Da gudu yaran gidan uncle suka fito a zaton su ko babansu ne. Gaba ɗaya suka sa ihu da "Iye Aunty Minat, Aunty Minat." Abin da ya jawo hankalin iyayensu daga cikin gida kenan. Da sauri Anty Amarya ta fito daga hanyar shigowa cikin gidan inda muka yi karo da ita. Rungume juna muka yi da ‘'yar ihunmu, sai kuma ta sake ni tana min wani irin kallon mamaki. Kunya ce ta kama ni, na ɗan noƙe kaina a cikin hannayena. Muryar Mama Hanifa ce ke gaida anty daga bayanmu. Sai kuma hankalinmu ya koma gare ta. Cikin mamaki Anty Amarya ke kallon Maman Hanifa don ba ta san ta ba. Nan ne mata bayanin ko wace ce ita yayin da muke shiga gida. Kayana aka dinga jirowa ana shiga da su sashen Anty Amarya. Sosai an nuna min ƙauna a gidan Uncle don ranar har da Mommy a cikin zuwa taro ta sashen antina. Abinci aka zuba wa su Malam Mudi da direba da ya kawo mu, ita kuma Maman Hanifa a tare aka zubo mana abinci. A falon anty ta kira ni, nan na ga irin kayan da yaya ya jibgo mana. Buhun shinkafa ne da jarkar manja da man gyaɗa, su taliya da indomi da su sweet da sauran tarkace. Su Malam Mudi ba su wani daɗe ba suka kama hanya don gudun kada dare ya musu a hanya. Abin da na bashi da ƙyar ya karɓa, amma na nuna mashi ban ji daɗin rashin amsar abin ba, dole suka karɓa shi da direba. Maman Hanifa ita ma na bata nata rabon da kuma wasu kayan jikina kala biyu, tana ta zabga godiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.